Zainab.
La ilaha illallah ma. Zainab, kanki ɗaya kuwa?
Ina yake?
Waye ina yake?
Baby mana mama.
Wani baby?
Mijina mana mama.
Zainab, kanki ɗaya ne kuwa?
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna.
Yanzu kuka sauka? A'a. To, masha Allah. Masha Allah, alhamdulillah. To, kuna nan cikin airport ɗin? Ah, to Allah ya ƙara so da ku lafiya. Allah ya kawo ku lafiya. Madalla. Kai. Ka ji wani abun daɗi? Eh, jikoki ne aka sauka yanzu.
Ah, that's great. Okay, yayi.
Suna gaya min ma nan da minti 30, 30 minutes ɗin Allah ya suna cikin gidan nan.
Kai, to alhamdulillah. Alhamdulillah, Allah ya kawo su lafiya.
To amin, amin.
To yanzu abin da za a yi. Ki sa ma'aikatan gidan su shirya abincin nan da aka girka. Domin na san za su zo da yunwa fa. Eh.
Prof, ai kai ma ka san yanzu nan zan sa ai prof.
To madalla.
Nan ya kama da gidan ɗan Ladi mijinki? Eh? Tambayanki nake yi.
Mama, wallahi muryar ɗan Ladi na ji yana kira na yanzun nan kuma.
Zainab, haka jiya ina bacci ina jinki kina kiran Madina, Madina, Madina. Kin hana ni bacci, kin burkita ni. Ya sharabanki da gidan ɗan Ladi.
Amma mama.
Amma mama menene? Eh? Kin kashe auren naki, ai kin huta ko? Ya sharabanki da gidan ɗan Ladi. Yau shekara 2 kenan kina zaune a gidan nan.
Gaskiya ni mama ki daina cewa na kashe aure na. Sakin nan fa ba fa a hannuna yake ba.
To Zainab ne a hannuna yake ko? Da kin ji shawaran da duk ake miki, da hakan bai faru da ke ba Zainab.
Ni fa mama ba manemi na rasa ba. Kawai dai ina jiran ɗan Ladi ya huce ne ya zo ya maida ni ɗaki na.
Idan ɗan Ladin yana son ki, zai ce ya haƙura da ke kwata-kwata.
Mama, dan Allah ki daina mun mummunan fata. Ni na san insha Allah ina da sauran shan ruwa a gidan ɗan Ladi.
To idan bacci kike ki farka wallahi Zainab. Na gaya miki tun wuri.
Amma mama in tambaye ki mana.
Ina jin ki.
Wai dan Allah duk wa'annan abubuwan da suke faruwa da ni mafalki nake ko da gaske ne?
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba.
Oyoyo, mai Nadiya, bakin London. Sannun ku da sauka. Masha Allah.
Sannun ku da hanya. Sannun ku da hanya. Junior, ya dad naku da mom suna nan kalau ko? Lafiya, kalau wallahi, lafiya.
Ya baraka da
Hayya.
Suna lafiya kalau.
Prof.
Na'am. Ita yar ƙwallo bata gajiya da murna ganin na ba ne har yanzu.
Kwaila kuma?
Yi mana. Kwaila mana.
Ko dai wannan tsohon tsufa ya sa ya manta cewa yanzu ni am now a mother.
Ai ko duniya ne kika haifa, you are still the little Nadia I know.
Kin ga yana ce min yarinya a gaban Junior.
Kin ga rabu da shi. Ya yi missing ɗinki ne kin? Ya yi missing ɗinki ne kuma baya so yarda he did it.
Wannan ta cika girma, ta cika son girma kamar gyambo.
Za ki gamu da ni, you will meet me.
To wai yanzu tsakani da Allah shikenan da Faruku da Baraka su shikenan su sun koma London da zama kenan, ko Najeriya nan ba sa son su dawo?
Eh, gaskiya wallahi sun so su dawo gaskiya. To saboda ni haushin kaina ma nake ji saboda ba field ɗin mu tsaye da shi ba. Da na tsaya na taya shi aiki ya gama har ma mun taho tare. To amma ga shi gaskiya bai samu dama ba dan ya so zuwa. Dan uncle gaskiya ba na tunanin zai dawo ma Najeriya. Da gaskiya ayyuka sun masa yawa. He's occupied.
Sha'anin aikin nan duk mun san shi. Saboda haka ba wani abu ba ne da zai damu tun da inda mutum ya samu kansa dole ya je ya tsaya ya aiki. Allah dai tabbatar da alkhairi.
To sannun ku da zuwa. Yanzu ku shiga ku huta sai kuma a zo a ba ciki a hakinsa.
A ɗan samu ɗan wani abu.
Eh mana. Ah, ina nan kaka na miki girkin mu na tsofaffi.
Ku kama
Ah, kakus.
sani daidai ne.
Har dambu na yi muku sai ku ci.
Eh.
Dambu kuma?
Eh, kake sace mana amai fa.
A'a.
A'a, ai alhamdulillah.
Masha Allah, wallahi baka ji daɗi.
Eh, wallahi ai abin sha'awa ƙwarai da gaske. To ai kamata a je a ɗauko musu kowa.
Kai. A'a, ya shirya a shirya da nan tebur ai.
A to shi kenan.
A'a, Fatima.
Malam, ka fito?
Ana ta ɗaure na fito wallahi.
Ana ɗan matse kayan auta.
Allah sarki. Ba zan dawo da wuri ba sai zuwa dare saboda maganar nan da muka yi da ke.
To, eh.
Yawwa. Bayan wannan kuma auta ya ce yana son zai ci ɗan wake yau. Eh, saboda haka duk Allah da Annabi a samu a zallika masa ɗan waken nan yadda zai ci ya ƙoshi. Hankali na ma ne ma zai kwanta saboda ba na son yaran nan maraici ya zama na kamar irin ba daɗi dai, ka kin san maraici ba shi da daɗi. Fatsima.
Malam, insha Allah za a yi.
To alhamdulillah.
Ba damuwa.
Yawwa, alhamdulillah. Auta? Subhanallah, me ya faru?
Lafiya kai auta, me aka yi maka?
Waye ya biyo ka? Ikon Allah.
Yana ina? Yana
A'a, baiwar Allah, me ya faru haka? Lafiya?
ina yake?
A'a.
Lafiya?
Kwantar da hankalinki. Me ya faru? Me ya faru? Hakin bayo yaro a guda cikin gida?
Maman Auta, yau sai na daki Auta a cikin gidan nan saboda na gaji.
Kai tsaya. Yanzu dan Allah dan Annabi ki shigo gidan mutane. Ki ga yaro a gaban iyayensa ki ce sai kin dake shi. Fi sibilillahi, ai ko mutuwa tana jin kunyar mahaifi. Me ya faru?
Faruk ɗina ya daka.
A'a. To kuma shikenan ki yi haƙuri dan Allah dan Annabi. Ki yi haƙuri. Ai tsakanin yaro da yaro haƙuri ake yi. Ko ba haka ba ne Fatima?
Shi ne ma na gani ai malam.
Amma wani irin tada hankali haka irin wannan?
Amma kin biyo yaro ai ɗanki ne ko?
Gaskiya maman Auta ba zan haƙura ba. Fi sabilillahi, wannan shine fi sabilillahi. Ko yaya yaro na ya fito sai wannan yaron ya kama shi ya dake shi?
Ikon Allah.
Sai ka ce ɗan Allah ba ni?
A'a, a'a, dakata, dakata, kake aibata min da gaskiyar magana. Nan bi ki da lalabi.
Ko me za ki ce ki faɗa gaskiya? Ni wallahi wannan shine na farko kuma shine na ƙarshe. Har idan ya ƙara dokan min ɗa wallahi hukuma ce za ta raba ni da ku. Sabida Allah ba damar ɗana ya fito sai ya kama shi ya dake shi. Yanzu Faruku na yana can ya fasa masa goshi.
Ayya, Allah sarki.
Ya.
Dan Allah ki yi haƙuri.
Yawwa.
Ƙuruciya ce wallahi, yi haƙuri.
Eh, haƙuri.
Yi haƙuri, ko malam dan Allah ki yi haƙuri.
Wannan gaskiya ne Fatima.
Wallahi ƙuruciya ce.
Eh.
Yaro ƙarami ya gallabi mutane a cikin unguwa. Ba damar ɗanka ya fito ya yi wasa ya sake a cikin unguwa sai a ce Auta ya dake shi a kan me? Kuma in an kawo ƙararsa ku ringa cewa wani a yi haƙuri, ba wani hukunci da za ku yi masa ko ku ɗau wani mataki.
To, to yi haƙuri.
Haka ake rayuwa?
In Allah da za a ɗau mataki.
Yi haƙuri to, Allah baki haƙuri, yi haƙuri.
Eh, ya haƙuri.
Ok, leƙe na ma kake yi ko?
A?
Za ka gamu da ni. Na gaji. Wannan ɗa kamar ɗan gashi nan ne dai, ni na ma rasa ma me zan ce.
Allah baki.
Mugun iri irin wannan.
Allah baki.
Allah.
Kake cire mana ƙofar.
To ni abin ya ban mamaki wallahi.
Haba, an baki haƙuri kai auta. Zo nan, zo nan, zo nan. Kaga daga yau idan ka ƙara zuwa ka ɗauko mana magana, kaga wannan kunnan sai na sa wuƙa na yanke shi.
A'a, to Allah da Annabi Fatima, ya zaki ja yaro kunne sai ka ce kin ja itace? Eh?
Yake ji masa ciwo. Yanzu fi sabilillahi unguwar nan a ce ba wanda ɗan da aka tsana sai ɗana. Ko da yaushe yaron nan an tsane shi, da ya fita sai a ce yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Haka haka kawai auta.
Haba malam, haba malam, gaskiyar magana fa abin da kake ba daidai ba ne. Kullum sai ka riƙa take laifinsa kana hangen na wani tsakani da Allah.
Fatsima.
Kuma ka san cewa yaron nan baya ji.
Fatsima, ke ma haka zaki gaya mun kuma yau?
A'a, ni magana gaskiya ce malam na gaya maka. Gaskiya. Ka san dai yaron nan ba ji yake ba, yana tsokana dan tsokana.
To.
Bai kamata ka riƙa daure masa gindi a gabansa ba.
To ai shikenan.
Gaskiya.
Eh to, kai yi haƙuri ka ji dan auta. Ni zan fita. Yi haƙuri da na kuka, yi haƙuri.
Na buge ka kai kukan mai dalili.
Ya haƙuri Ya haƙuri dan Allah.
Kake wani shan majina.
Haba. Haba Fatsima. Yaran nan kin san maraya ne. Ya riƙa tausaya masa, maraya abin tausayi ne.
Allah sarki mu. Allah sarki mu da ba mu san uwa ba mu san uba ba. Shi ko gashi har ya gudo yana makale a bayan nasa uba.
To sai an jima dai, ni dai sai na dawo. Allah kar a manta da zancen dan waken nan da Allah. Yawwa, eh, yawwa.
Wuce ka je ka nemi wuri ka zauna. Wuce. Wuce falo can in daina ganin ka. Wuce ciki. Yaro kullum sai ɗaukan magana kai ta ɗauko mana magana a cikin mutane tsakani da Allah.
Ah, that's remind me. Junior, Faruk ya shaida min cewa wai an muku baiko last month ko?
Eh, amma ba last month ba, last 2 months ne.
To, masha Allah, that's nice. Yaushe aka sa ranar bikin ko kuma ba a saka ba kwata-kwata?
Eh, ai ba dan takurawa da Nadia ta yi wa akan sai mun dawo Najeriya ta ga yarta ba, da yanzu ma muna cikin sha'anin bikin. To amma dai da zarar mun koma da 3 weeks haka za mu ci gaba.
Good.
Ah, Nadia, ashe kina da hankali da zurfin tunani kika yi kanki wannan tunani? In ban da iyayenki masu taurin kai ne iyayenku? Eh, ai ban ga dalilin da zai sa Prof a raba Nadia da ita ba, ba dalili.
Ai raba ɗa da mahaifi sai Allah dudu.
To ka gani?
Bai abin da aka yi bai a yi ba gaskiya bai kyautu ba, ba a kyauta ba kam.
Dan ni kaina a lokacin na yi ƙoƙarin da ya kamata a ce na yi, to abin ne is beyond my power. Dole haka na haƙura da hukuncinsu. Shine abin da ya faru.
Gaskiya na ji daɗi ƙwarai da zuwan naku a halin yanzu. Domin zuwan nasu shine zai sa a gyara irin kurakuran da iyayen suka tafka.
Zo mu zauna, zo mu
Sorry, Abba yana kiran mu.
To, mi sauri mu tafi? To. Ai da ke da abban nan naki ko? Idan kuka so fita kwata-kwatan ku ba kwa ji ba kwa gani ba ku da haƙuri daga ke har abban naki. Ko? Ba gashi da yanzu na shirya ki ba? Mu gani kin yi kyau? Kin kyau? Mu gani.
Wai lafiya shiru ba ku fito ba ne?
Eh, to. Wani tashi mu je. Ke na kin ga wuri in san goge. Mu tafi? Tafi. Let's go. Bari in aje Admiro. Mu je. Kai, abban Salma. Kai in ka so fita sai ka ci wanda ba wani bai irin ya saba fita ɗin nan ba. Sai kiran mu kake. To na tsaya shirya baby ne.
Masha Allah, my beautiful daughter.
Mai kyau.
Ah, kin kyau sosai my baby. Hmm?
To, ce ma daddy thank you.
Yawwa.
To, mu je?
Mu je ko? Hmm? Mu je baby.
Kai zumuɗi. Baka ɗauki kiɗin motan ba.
Oh, kin ga hanna manta ma.
Ha. Yawo yawo dai.
Yau bari mu buɗe miki ƙofar ko? Yawwa.
So, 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 so.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Wa alaikum assalam. Shin yaya, ya kullum nake ganin baka da aiki sai shan magunguna?
Wata cibiya ce wadda ta yi daban da sauran cibiyoyin da suke ba da magunguna, Al-Yusra Islamic Medicine. Cibiya ce wato guda ɗaya wanda ta zama daban wajen magance matsalolin al'umma. Ta zama daban da sauran dukkanin cibiyoyin masu sai da magani.
Na san yaya kana amfani da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ake cewa imaninka ba zai cika ba har sai ka so wa ɗan uwanka abin da ka so wa kanka. Shin yaya, ta yaya za ka yi mana bayanin wannan cibiyar da irin magungunan da take bayarwa kamar na istimina'i wanda suke haifar da matsaloli?
Ga yanzu haka bincike nake akan waɗannan abubuwan. Zo ka zauna ka gani. Ka ga nan?
Na'am.
Ƙwaƙwalwar mutum ce ta fara taɓuwa wanda hakan ke haifar da yawan mantuwa.
Gaskiya ne.
Nan kuma zuciya ce take bugawa sosai fiye da yadda aikinta yake yi. Nan kuma kaga kasala ce ta yiwa.
Gaskiya ne.
Inda ko ƙwaƙwaran miƙewa ba a iya yi.
Gaskiya
Shi yake janyo ƙanƙancewan gaba.
Gaskiya ne.
Da kuma saurin inzali.
Gaskiya ne yaya.
Ku bani hankulanku. Ina sane da dukkan irin maganganun da kuke yi akan wannan cibiya mai albarka. Wannan cibiya mai albarka ita kaɗai ce cibiyar da ta amince bisa yarjejeniya ta ba da maganin cutar HIV a ba da rabin kuɗi. Idan an sha an warke sai a biya su rabin kuɗin saboda yadda da suka yi da ingancin maganinsu.
Mun kware wajen yin bincike, tankaɗe da rairaya domin rarrabe tsaba da tsakuwa wajen bambance cibiyarmu da sauran cibiyoyi domin mu taimaka ma al'umma da maganin sanyi, typhoid, asma, ulcer, sikila, rikicewar al'ada da kuma dukkan cutan da ke damun al'umma. Ta hanyar ƙwararrun ma'aikatanmu masu gwaji da bincike su gane abin da ke damunka kafin a baka magani. Babban ofishinmu da ke jihar Kano kan titin Zoo Road kusa da Dangi, kusa da Unity Bank, SKY Plaza, Bene, shago mai lamba 53. A Kaduna garin gwamna kuma muna Ahmadu Bello Mangal Plaza, shago mai lamba L99.
Game da waɗanda suka rasa haihuwa ta ɓangaren maza ko mata, muna ba su taimako da izinin Allah ana samun rabo. Sa'annan muna tura saƙonninmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya isa hannunsa cikin aminci. A cikin garin Sokoto za a same mu a Argungu Plaza daidai gidan man Ada kusa da gidan man AA Rano. Sannan ina mutanen Sokoto albishir, za mu zo mu gudanar da aikin magani ranar 29 ga watan tara, ranar da zai kama a ranar Juma'a. Za mu yi kwana ɗaiɗai kwana 7 sati guda muna ba da taimakon magani da izinin Allah cikin garin Sokoto. A Maiduguri za ku same mu a Gwange Junction Makabarta Marhaba Plaza saman Benin shago mai lamba 2. A Taraba Jalingo za ku same mu a FMC Junction Bardewe AU Faruk Boutique saman Bene. A ƙasar Nijar muna Maraɗi yamma da masallacin Jingile Benen Janu Farmasir Gobir saman Bene.
Bibi, gas ya kuma karewa.
Yaushe ne su gas ɗin nan ne wai?
Bibi, to ai kuma karewa ai.
To shikenan. Ina zuwa. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ga wannan.
Menene wannan?
Happy Stove baya cin gawayi kamar yadda wasu ke yi. Happy Stove baya hayaki kuma ana iya amfani da shi a cikin ɗaki. Happy Stove na dahuwa da sauri. Ga yadda ake amfani da Happy Stove. Fito da Happy Stove ɗinki waje. Sai ki zuba gawayi a ciki sannan ki kunna wuta. Sai ki jira idan gawayin ya kama sai ki kai shi cikin kicin. Sai ki ɗaura tukunyarki. Kada a ƙona kuɗi a sai Happy Stove.
Wow! Ina jinjina ga mijina da ya sauwaƙe mini aiki.
Za ku iya neman mu a nambar waya kamar haka. Happy Stove naku ne, namu ne.
Assalamu alaikum matan Arewa. Shin ko kuna da masaniya cewa duk abin da kuka shafa akan fatar ku ba iya saman fatar take tsayawa ba? Yana wucewa can cikin jini da ɓargo ne. Ku rabu da kayan bleaching masu illata fata. Ga Adelina Secret ta zo muku da mayuka kala daban-daban, sabulai, man fuska da sauransu na gyara fata ta rinƙa sheƙi da ɗauke ido a kowane lokaci. Yin amfani da kayan Adelina Secret zai sanya ki ƙara ƙaunar fatar ki fiye da yadda kike yi a yanzu. Adelina Secret zaɓin matan Arewa.
Muna da tsari na home delivery, wato za mu kawo maka abin da kake buƙata har gida. Domin neman ƙarin bayani za ku iya samun mu a wannan namba kamar haka: 07064198834.
So,
Ina kwana?
Lafiya lau.
An tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ina kwana inna?
Lafiya ƙalau ɗan Ladi.
Tashi lafiya.
Lafiya alhamdulillah, ya kasuwa?
Alhamdulillah inna.
To alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Haka ake so.
Alhamdulillah.
To uwa son jiki. Salma. Je na take bai kakana ne kan cinya. To dawo kan cinya ta tsohuwar ki zo ki kwanta. Ta so ki dawo kan ta cinya. Iye an Salma na. A'a. Yawwa Salma, yawwa Salma, yawwa to zaman ki ana. Ko ta cinya ai ta fi laushi ko? Yawwa, nawan cinya tsofaffi ai ta fi laushi.
Inna.
Na'am.
Ni kwa ina auta ne. Na ji gaba ɗaya ban ji motsinsa ba.
Auta. Sun fita shi da malam. Ya je ya so mishi kwalam da maƙulashe. Ka gani ma kunne na kasirrif na huta yau.
To fa, to inna garin yaya?
Ai gara da Allah ya kaka ɗan Ladi. Wallahi malam ba ƙaramin ɗaurewa yaron nan gindi yake a unguwa ba. Yana abin da ya ga dama. Kullum shi kenan ɗaukan magana. Ya riƙa ɗauko magana a zo a zazzage ni a cikin gida a gaggaya min magana da rai ke so. Aikinsa kenan kullum, yau ya faso wa ɗan wancan kai, gobe ya bugi ɗan wancan, aikinsa kenan, ba shi da wani aikin da ya wuce wannan. Kullum a zage nake a idon duniya.
To inna, kin san abin ne sai an dinga haƙuri. Komai lokaci ne. Insha Allahu zai daina. Kuma kin san yaro da ƙuriciya.
Wace irin ƙuruciya? Yanzu wannan gashi ba yarinya bace ba. Amma tun da ta zauna akan kafan nan ta ko motsa ba ta yi ba. Kuma ai sanin juna ne ko?
Inna to aikin san kowa da irin ƙuruciyarsa. Ta yiwu shi kalan tashi ƙuruciyar kenan. Kawai mu ci gaba da yi masa addu'a, ke kuma ki ƙara haƙuri.
Haka ne. To Ubangiji Allah ya shirya mana shi.
Amin ya Allah.
Kuma gaskiya ina jinjina miki akan irin ke ma namijin ƙoƙarin da kika yi akan riƙon Salma. Sai dai in miki addu'a Ubangiji Allah ya kawo miki wani rabon, duk da dai an samu kuma Allah ya karɓi abinsa. To Ubangiji Allah ya baki mai amfani.
Amin inna, ai duk wanda ya jayayya da Ubangiji bai san shi ba ne. Na gode.
Haka ne, gaskiya ne. To Allah ya kawo mai amfani. Ya sa mu dace. Amma dai ba tafiya za ku yi fisha ɗin nan ba da kuka saba ku haura takalmi a ce yanzu yanzu za a tafi. A nan za ku wuni. Ya tashi a shiga kicin.
Bestie, ina so mu je mu sha ice cream.
Kai, shikenan ba dama ki ga mutum yana hutawa.
Please.
To shikenan za mu je, amma fa ba inda za mu wuce don na san ki da yawo. Bari na ƙarasa.
To.
Hello Habibi? Da Allah kawai in kana kusa ka zo ka tafi da mu. Mun zo na zo sai baby chocolate ne. Okay to. Kana zuwa za mu fito insha Allah.
Anita, zan tafi gida. Zan ba ki abinci.
Kai. Me sunanki? Ina mamanki? Tsoro na ke ji?
Ke da waye?
Take kallo ashe?
Ni take kallo. Ke ce mamanta?
Ni ce mamanta.
Dama ina ta tambayanta ina mamanta, na ga ta tafi ta bar ni.
Ai ba ta kula ki baka take.
Wannan kike so? Shi kike so? Ke ma kina son teddy kenan. To mu je a biya.
A'a, haba dai, ki bar shi kawai zan siya mata Allah.
A'a wallahi, a'a, kar ki damu wallahi, kar ki damu. Ba kina so ba?
A'a.
To mu je.
Bar shi da Allah zan biya.
A'a, ba matsala wallahi.
My love.
Baby.
Mm? Habibi? Yau baby ta yi farin jini a gurin nan. In faɗa ma wata mata ne ta siya mata teddy.
Allah.
Wallahi gashi can.
Wai haka baby Salma?
Sunan duk kira ta kenan da shi. Ka gani da kai kyau?
Allah.
Wallahi kuwa. Kai ma ka san kai kyau?
Tabbas cutar ulcer wato gyambon ciki shu'umar cuta ce, amma ba gaskiya ba ne cewa ba a warkewa daga ita. Idan ka ji ƙi gudu, to sa gudu ne bai zo ba. Domin tabbatar da hakan, yi amfani da wannan sahihin maganin wanda cibiyar Najira Natural Health Care Center take samarwa mai suna Ulcera Alleviata. Maganin yana da ƙarfin tasirin warkar da wannan cuta duk tsananinta, ko wadda take faruwa a bangon ciki, ko wadda take faruwa a bangon hanji, ko wadda ƙwayoyin cuta na Helicobacter pylori suke haddasawa, ko kuma wadda yawan shan magungunan na kashe zafi wato non-steroidal anti-inflammatory drugs suke haddasawa, ko kuma wadda stress wato matsi yakan haddasa. Wannan magani yana da ƙarfin kawar da wannan cuta ko da ta kai ga mutum baya iya azumi, yana suma, ko kuma ta rirriƙe masa gaɓɓai, ko ma ta taɓa masa ganinsa. Albishirinku mata masu fama da matsanancin ciwon ciki yayin al'ada, ko waɗanda suke samun rikicewar al'ada, ko kuma waɗanda suke samun zubar jini mai yawa ko bayan al'ada ko lokacin al'ada, ko kuma mata da suke fama da kowane kala na infection, ko kuma mata waɗanda suke fama da wannan larurar da ake kira da fibroid wato wani ɗan tsiro da yake fitowa a cikin mahaifa. Wannan cibiya ta Nigerian Natural Health Care Center ta kuma samar muku da wani ingantaccen magani mai suna Toxa Alleviata wanda yake da ƙarfin tasirin kawar da waɗannan larurai. Domin samun waɗannan magunguna guda biyu wato Ulcera Alleviata da kuma Toxa Alleviata, ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka.
Wallahi Sadiq ne. Har yanzu ya kasa yadda ni ce Kausar.
Ta yaya magana ya miki? Ko kuma ke ɗin ya kika gane?
Ba shi ya faɗa min ba, a cikin ƙwayar idonsa na gane haka.
Kausar, ke ce?
Dan adam ɗin da Allah ya ɗora masa kaddara tabbas baya tsallakewa. Wani lokacin kuma idan kaddara tana bibiyar ka sawu da sawu, tsallake ta shine tashin hankali ko kuma shiga hadarin.
Wai abokina, me yake damun ka ne? Wai da gaske kake na canza? Ka san ka canza. Ai ni wannan maganar ita ce nake son Kausar ta faɗa min. Saboda ni ma ta ɓangaren ta na ga ita ma duk ta canza wallahi.
To idan kana so in yadda da abin da kake faɗa, in gani a ƙasa. Akwai wanda zai iya bayar da rayuwar shi saboda farin cikin ta.
A ina ne inda gizo yake sakar, kuma a ina aka buga littafin? Tabbas ba labarin ne abin tashin hankali ba. Shin mai ne ne faru a cikin wannan labari?
Hajiya, lafiya kike ta kuka?
Allah ya yi wa Kausar rasuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Majanunin So.
Wai daga na kike na ga wata ki take.
Ta yi tafiya ne, sai gobe za ta dawo.
Amma shine bata gaya Sadiq cewa ta yi tafiya ba, yana ta kiran wayarta a kashe.
Ka gama, ga wayarta.
Majanunin So.
Za ka iya gaya min fararen dalilai guda?
Kawai ni tsoro nake ji wallahi. Don wallahi na samu matsala da aurena da Ummiyo, komai zai iya faruwa. Ni ma abin da ya fi ciwon zuciya ma zai iya kama ni.
Abin da nake ji a gari haka al'amari na yake.
Miliyan 30 honorable ya bani. Yamin alƙawarin samun aiki a babban asibiti na Federal.
Shin ka san da cewa wannan difa da nake gaisuwa yarsa aka ɗora wa talla aka yi mata fyaɗe ta mutu? Wannan abin ne ya haifar masa da bugun zuciya, shi ma ya faɗi nan take rasu.
Duba da hutu da muka tafi yanzu kam mun dawo, za mu ci gaba da ɗora muku ga watan Agusta shekarar 2023. Mashirin shirin Abubakar Haruna Mai Sa'a, ɗaukar nauyin shirin Sardaunan Taraki TK. Kamfanin Mai Sa'a Film Production suka ɗauki nan muku wannan katon shirin domin ci gaba da muku inda ta kaya da kuma inda aka kwana. Zango na biyu, sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel mai suna Majnunin So TV. A nan ne kaɗai wannan shirin zai ci gaba da zuwan muku. Tabbas labarin akwai rikici, akwai kuma tashin hankali, tabbas akwai rikitarwa, rudani da kuma shiga taitayin wanda baka iya buga lissafinsa. Majanunin So, idan baka yi tsuba tabbas so zai tafi da kai kuma zaka zama majnuni.
Aure nake so zaka ƙara.
Me kike ci na baka na zuba? Ɗauki mu zalla koda daga cikin roƙon uba kwabo.
Kin san abin da ke cewa kuwa? A'a. Ya kamata da ki duba me.
Ina so kawai ka yi haƙuri. Saboda ni kaina a matsayina na mace na haƙura, kai me zai hana a matsayinka na mace ka haƙura?
Ke? Wa ga miki cewa a soyayya akwai mace ko namiji? Wannan ba abin da nake ƙoƙari mu kusan kamar za mu ceto zuciyoyinmu ne daga halaka ni da ke.
Kausar.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadakin aure na.
Ina za ka same shi? Ka riga ka zauna da mai farar kafa.
Umma buɗe baki ta ce wai ko ciwo take ba ta buƙatar gaisuwa na.
To sai me?
Dukkanin abin da Allah Ubangiji ya halitta, dukkanin halittarsa mutum aljan, babu wata halitta da za a kirawo mai farar kafa ba da.
Masu iya magana na cewa dare ɗaya Allah kan yi bature, kuma kowane ɗan adam da ka gani da arzikinsa yake tafiya. Komai daren daɗewa, wato ana cewa kusa tana nan tafi, haka zalika komai nisan dare gari zai waye.
Wallahi umma, a halin da ake ciki a yanzu, mutum ma da yake da mace ɗaya yaya ya kaya, ballantana a ce ya ƙara aure.
Kaga dakata ya isa.
To ka je ka gaya mata ka ce na ce ba zan karɓa ba kuma ba zan kai ba.
Shikenan, an zo wajen daidai inda maganar take.
Wannan ai abu ne wanda ina ga ba zai yi ba.
Kausar! Labari Awal Uba Kwakwatawa, tsara labari Kawu na Lagos Kabara, mashirin shirin Awal Uba Kwakwatawa, ba da umarni Salisu Ma'azu Rijiyar Zaki.
Asoban, ka sha a hankali, saboda kaka kware ka san baka saba sha ba.
Yanzu Khadija, ni ne ban saba shan wannan lemon ba.
Sauban, kai kaɗai fa kake cin abincin nan fa, amma kana ci hannu baka hannu ƙwarya?
Khadija, wai dan Allah dan Annabi me isa ce min haka ne? Wai me isa da abin da ya kai min sai cin goron tama?
Akwai sauran magana a bakina. Domin na rantse da Allah da ya halicce ni, kuma ya halicce ka. Akwai abin da yake ranka.
Kausar!
Lukman Yusuf.
Kin san shi ne?
Kada a ce wannan zaki aura.
Tabbas shi ne mijin da zan aura.
Wannan da kike ganin sa macuci ne, mayaudari, maci amana. Lukman, Allah ya isa tsakanina da kai.
Wannan shirin zai riƙa zo muku a YouTube channel mai suna Farin Dutse Hausa TV. Kausar!